In an sa ta cikin yumbu. Kun san Hashim, kun san yumbu? A samo yumbu dai. To ya ce yanzu akwai matsaloli waɗanda sun yi waɗancan muni, yadda kasan in an ka sa wuta cikin yumbu, yadda taka tashi nan take ce zama babu, in gari na ma duk ya babbake. To he da haka nan yanzu an sa wasu matsaloli mahi sharri, mahi zama muni ciki. Don haka misali kamar ga kawayen abin ga miliyoyin ga yau ko mutum zai zo sai shi jiho wata matsala wadda wannan matsala ce ta jahiliya, kafin gobe duk ta gama duniya. To shi malam hakusu ba su koga wanga ba. Na'am, sai ya ce kuma
وفي كل حكم طواغيت الأرض.
Ya ce kuma za ka ga mutane na taya cikin inuwar hukuncin da ɗawagitul arab suka yi. Ɗawagite na Larabawa sun ka hukunta wannan, sai a bar hukuncin musulunci, a bar hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allazina asha'ul kufra wal bid'a, waɗanda waɗannan ɗawagitai sun watsa kafirci da bid'o'i arrazila, waɗanda suke kaskantattun bid'o'i, lalatattun bid'o'i da kafirci duk sun ji a ciki. Wa sunna, kuma sun ƙaurace mu tauhidi ta Allah, sun ƙaurace mu sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal fadila, da yake abu da yake mai falala. Yam sai mala ya ce lizaman, mala ya ce to saboda haka ya kasance ya zama lazim, ya zama wajibi ga duk wanda an musulmi masailul jahiliya, sai ya san waɗannan matsaloli na jahiliya. Ba wai an suna ba, da ni da kai da kowa da kowa wajibi na san waɗannan matsalolin na jahiliya. Wa tajannubuha, kuma ba sanin ta ɗaya ba, kuma ya nisance ta. Domin akwai waɗanda Allah ya kaddara sun san waɗannan matsalolin, amma kuma wallahi ba su nisance su ba. Amma dai za mu shiga karatu za a gani. Malam ba sai ya kira suna ba, amma malam na waɗan wata siffa zaka ce a'a, wannan malami shi ya kuna. Mallam na ba da bayanin wata siffa zaka ce a'a, yan aqida kaza na adda wannan, kuma matsaloli na jahiliya. To bayan sanin ta kuma a nisance ta. Ba lazim na tilas dole kowa ya san waɗannan matsalolin na jahiliya kuma ya nisance su. Kuma mutum shi tahziri shine razanarsuwa game da waɗannan matsalolin da kuma masu waɗannan matsalolin. Shi dai ya yi sauna kuma ya razanar da wasu kada su kai kansu ga waɗannan, kuma ta su yarda da masu irin waɗannan matsalolin. Wajibi na. Ya ce mi?
وقد جمع الشيخ محمد بن عبد الوهاب هذه المسائل.
Hakika Sheikh babban malami nan, domin kalmomi biyu ka sa, abubuwa biyu ka sa a ce mutum Sheikh, ko dai tarin ilimi, ko da ko yana da ƙananan shekaru, ko kuma tsufa, ko ba ko mujahili na ana ce mutum Sheikh, ana nuna ko Sheikh na don ya tsu shekaru da yawa. Ana ce mutum kuma Sheikh in ya tara ilimi ko ba da shekaru da yawa. To shi na mala ya ce to hakika shi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wanda ga duk kaji ana ce muku yan wahabiya, to gare shi na ya ce yan wahabiya. To shi na aka danganta don shi mutum ne wanda ya shahara wurin karanta da tauhidi. To duk kuma wanda suka riƙe tauhidi sai ana ce muku, don haka danganta ka ga dan ba wahabi, alhamdulillah a ce ma abu wahabi. To shi Abdul Wahhab ya tara akhdar hadhihi masail, waɗannan mas'aloli na jahiliya, kuma akhdar mahi haɗari, domin hamzatu tafdilita akwai masu haɗari kan matsaloli, amma dai shi sai da ya tara muna matsaloli mahi haɗari fi risalatin faridatin azimatul fa'idatin, a cikin wata risala wadda ta kaɗai ta ga zama ga dai girma kuma ga fa'ida. Wannan risala ita ce duka ga ɗan littafi irin wannan, to ana nuna su wata 'yan takarduna suka rubuta su aika ma wannan sako, sai ma ɗalibai su ɗauka a matsayin a mai da shi littafi, amma ainihin risala ce ba littafi ba.
اشتهرت بين أهل العلم.
Bismi masail jahiliya ce wannan risala ɗin ta shahara tsakanin malamai, duk malamai sun san wannan littafin ya wanda aka ce ma bismin masail jahiliya, sunanta ana ce masa masail jahiliya. To shine wannan littafin da za mu wannan Malam Abdul Wahhab ya yi shi. Na'am.
حري كل مسلم.
Don haka ya zan dole ga kowane musulmi qira'atuha. Shi yasa nace in dama Allah ya sa muna raye Lokaci sai mu ɗauko ta makaranta. Kila can bayan da ita muka fara yi, sai zan kila fahimta ko bata isa ɗaukar ta ba, amma yanzu zama an yi a littafin nan na Risala mai unwani na la ilaha illallah, zaman cewa mun kitabut tauhidi, zaman cewa mun sharh sunna na Barbahari, abin da shi aqida, to ya kamata a ce malam ya ce ya zan dole ga kowane musulmi ya karanci waɗannan matsalolin waɗanda za mu karanta. Don wallahi malam, matsalar da a ciki mu dan mutum ya mutu da ɗaya daga cikin matsalolin nan, wallahi na cikin haɗari, saboda ba irin matsala ce wadda aka cewa Allah na yahewa ba. Dukkan mutum yana shirka da Allah, Allah bai yahe mai ci. Wannan kuma dukkanin su gaba ɗaya shirka ne, haɗa Allah da wani. Allah ya kare mu. Yace kuma da yin aiki da ita, ba karatun ta ɗaya ba, mutum ya karanta kuma shi aikata, shi aiki.
وقد يسر الله لنا تحقيق الرسالة.
Ba da muwafaqatuha ala uddatun nusakh. Yace hakika Allah madaukin sarki ya yassare muna tabbatar da wannan risala, bayan cewa wannan risala ta yi daidai da sauran da yawa da yawa daga cikin nuska da an ka buga kwafi kwafi na aƙida. To wannan littafin Allah ya sauƙaƙa mana don ta yi daidai da sauran duk littattafan aƙida, ba ta ci karo da su ba. Na'am.
والتعليق على ما رأيناه.
Mala ya ce kuma mun ma ya ta'aliki. Ta'aliki shine sun yi ƙarin bayani akan abin da mun ha gani, mutajal wanda dukka buƙata ga ƙarin bayani, sai da mun kai ta'alika, mun kai ƙarin bayani. Mala ya ce to muna roƙon Allah maɗaukin sarki an yarhama musannafaha, ya ji kan malam wanda ya yi tasnifin wannan littafi, shine wanda ya rubuta wannan littafi. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shi karɓa ma mallan mimman sahama fi nasriha, ka duk wanda ya ga yayi ƙoƙari ga ganin an watsa wannan littafi, shi ma Allah ya karɓa. Wa an yanta fi bi hal muslimuna, muna roƙon Allah, Allah ya sa musulmi su yi aiki da waɗannan matsaloli. To, mu ci gaba malam.
قال الشيخ محمد عبد الوهاب رحمه الله.
To, Sheikhul Islam kenan, Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, shi ko ne yanzu za a fara tashi muqaddama, shi kuma ga abin da ya ce da zai littafin, ga mu ya ce.
هذه أمور مخالف فيها رسول الله صلى الله
Yace waɗannan al'amura da kuka gani,
عليه وسلم.
khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba ma ahlul jahiliyyati alkitabiyina wal ummiyina. Manzo Allah ya saba ma mutanen jahiliya don su suna bisa ga waɗannan matsaloli, sai manzo Allah ya zo ya saba musu kwata-kwata. Kuma ahlul jahiliya din sun kasu kaso kamar haka: akwai alkitabiyina, waɗanda an ka ba littahi, Yahudu da Nasara, wal ummiyina, akwai ummiyai, duk manzon Allah sai ya saba musu. Ya ce mi?
ما لا يمكن
Yace daga cikin abin da babu yiwuwa, bai yiwuwa a ce mutum musulmi ya wadatu ba sai ya santa ba. A'a, dole na ga kowane musulmi sai ya san wannan.
فالضد يظهر.
To sai ka yi hankuri mallan, kai kwabe duk waƙe na nan. فالضد يظهر حسنه الضد وبضدها تتبين الأشياء. Mala ya ce fadiddu, duk abin da a kishiya, ya zahiru husnahu diddu, to kishiya ta shi ka bayyana kyawu ne. Duk abin da kace an ji yana da kyau, to kishiya ta ya gana ya sa an gane yana da kyau. Yanzu misali an ce da farar mace da bakan mace, wa kun kai mutane sun kai rinja da cewa tana da kyau? To me yasa an gane fara na da kyau? Dan baka nan. Da haka nan an gane ta. Mala ya ce duk abin da a kishiya, to saboda kishiya ta an gane. Yanzu kuɗi da talauci, wani yayi? Eh, to amma misa an ka san unhwanin kuɗi? In ba dan talauci wanda kwana da kuɗi ba ka san unhwanin. Ka fahimci abin ko ba ku fahimta ba? Malam ya ce shi abin da yasa na so a karanta da mu, ko mina na sai da kishiya ta aka gane shi. Yanzu misali lahiya, me yasa an gane amfaninta? Inda babu rashin lahiya, ni amfaninta babu a ce a san amfaninta. Sai ya ce wa bi diddiha ta tabayyanu al-ashiya'u, da kishiya na komi ka bayyana. In ka ga mutum ya san amfanin matar shi, sai bai sanin amfaninta sai da ya ƙara wata.
Sai da ya ƙara wata, bai san wani ta. Da saman shi ya samu wata na zai iya gane unhwanin wacce. Amma duk mai mata guda ai bai san unhwanin ta ba. Amma in ta son haka biyu, nan na za ka gane ka ga unhwanin wanci, ka ga unhwanin wanci. Na'am, sai ce mu. Ha? Asha. Fa ahammu ma fiha, mai muhimmancin abin da a ciki daga cikin waɗannan matsalolin, wa ashadduha khataran, waɗanda su ne mahi tsananin haɗari. Ku duba fa kalmar da akan wanda ita cikin matsalolin waɗanda suke su ne mahi tsananin haɗari, adamu imanil qalbi bima ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, rashin yin imanin zuciya da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk cikin matsala mahi haɗari, babu matsala da ta tahi zuciya ta zamanta cewa ba ta yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To sai ce mi?
فإن اتفاق إلى ذلك فإن
Fa'inin dafa ila zalika istihsanu ma alaihi ahlul jahiliya. To in mutum ya jingina kyautata abin da ahlul jahiliya sun ka tai akan shi, yamma ga cewa wannan abin da sun kai lokacin jahiliya abu na na ƙwarai, to nan hasara ta tabbata. Za mu yi bayani, za mu shiga bayani. A ce wannan abin abu ne na jahiliya, kuma kai yanzu ka kyautata shi, kamar me? Kaburburra, yin wani rubutu inda suke, inda kaburburra, don wai mutunan nan mutunan kirki na. Zai kawo mana duk irin waɗanda suna da gaskiya al'amuran jahiliya, wadda da Suwa'a da Yagusa da Nasara da kaji ana cewa dukkanin su wasu mutanen kirki na da sun bauta ma Allah. Da suka rasu, sai mutane sun ce, to tunda mutanen ga mutanen kirki na, don da amanta da su, ko bari mu yi rubuta sunan kowa inda suke. Da sun ka rubuta sunayensu da matsayinsu, ibada su, kuma ibada su, wannan yasa sai an kamashe su abin bauta. To wani al'amarin jahiliya na, wanda kuma gashi nan yanzu ya koma birki ciki a watsu. Sadda ka taso, duk wani irin mu bai san an kai kabari a ce ai mai gina ba ko ai mai, saboda har an wannan bid'o'in duk an share su. To amma kuma yanzu ga suna ana warka dikiya ana dawowa da su. Gashi nan yanzu gine shi kabarin Shehu Dan Hudu ya sa an koma ana bauta ta. To mu ci gaba malam. Gashi nan. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wallazina amanu bil batil, duk waɗanda sun kai imani da banna, wa kafaru billahi, sun ka kafirce mu Allah, sai Allah ya ce ulaika humul khasirun, waɗanda su ne hasararru. Shi yasa malam ya ce duk wanda ya kyautata wannan abin da ahlul jahiliya sun ka tai akan shi, to haƙiƙa yayi hasara, hasara bayyananniya. To kaga Allah ya ce wa ulaika humul khasiruna, to waɗannan mutane su ne hasararru. Allah ubangiji shi kare. To kayan mu shiga matsala ta farko, ku bi biro ku riƙe da takardu. Muna ta ce ahlul kitabi. Yanzu an ce wasu matsaloli na waɗanda Allah ko manzon Allah ya saba ma ahlul kitabi a kansu. Su wane ne ahlul kitabi? Shine ka son hada muku tukuna kafin mu ci gaba da matsala ta farko. Al-muradu bihim, in an ka ce ahlul kitabi, waɗanda aka nuyi da su, su ne ahlul kitabi ay min al-yahudi wan nasara. Duk cikin Qur'ani in ka ji ana batun ahlul kitabi, to ana nuhin su ne Yahudawa da Nasara. Li'anna al-yahuda indahum kitabut Taurata, domin su Yahuda suna da littafi na at-Taura allati anzalaha Allahu ala Musa alaihi salam, wadda ita wannan at-Taura Allah ya saukar da ita ga Annabi Musa, aminci Allah ya tabbata ga Annabi Musa. To duk zai aka ce musu ahlul kitabi domin su an ba annabin su littafi a madadin littafin su. Wan nasara, su kuma kaji ana cewa nasara, indahum kitabul injili, su ko suna da littafin Injila. Qala zalika sammu bi ahlul kitabi, shi yasa aka ce musu ahlul kitabi. Ahlul kitabi da aka ce, kun jiya su wane ne? Yahudu da Nasara. Yahudawa an ba su littafi, littafin su shine at-Taura wanda aka saukar gawa annabin su Annabi Musa. Nasara an ba su mi? Injila wanda an ka saukar ga Annabi Isa. Wa huma kitabani azimatani, Su waɗannan littattafan da kuka jiya littattafai ne guda biyu kuma manya-manya. Anzalahumullahu ala nabiyyaini karimaini. Allah ya saukar da waɗannan littattafan guda biyu ga annabawa guda biyu kuma masu karimci. Kuma su ne Musa wa Isa alaihi salam, da Musa da Isa, shine da Annabi Musa da Annabi Isa. La siyama Tauratu, balle dai ita at-Taura, fa innaha kitabun azimun, littafi na mai girma. Wal Injilu mukammalun laha wa musaddaqun laha. Shi kuma Injila cikon Attaura ne, kuma ita bata kai girma Attaura ba, cikon ma Attaura na, hukunce hukuncen sauran waɗancan hukunce to suna a ciki an ka kammala da ita. Don haka daga yau, ya ku ɗalibai, kun ji abin da ake ce ma, to an ce Annabi ya saba ma ahlul kitab kenan, ya saba ma Yahudawa da Nasara. Mas'alolin Yahudanci na da Nasaranci, da Annabi ya zo da Musulunci sai an ka saba, Annabi ya saba musu, kuma kai ma a matsayin ka mabiyan Annabi ka saba ma waɗannan. Wa ammal ummiyuna, kuna ji ana cewa ma ummiyai, an ce Annabi ya saba ma Yahudu da Nasara da ummiyai, su wane ne? Fal muradu bihim, waɗanda aka nuni da ummiyai, al arabu alladhi la yadinuna bidiyanaini, su ne Larabawan da suka zo ba su addini da ɗaya daga cikin waɗancan addinan. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya zo Madina, ko da ya zo ya iske akwai ahlul kitabi, shi yasa kaji ana cewa ahlul kitabi. Kuma akwai waɗanda su ummiyai na, dama ba su kowane addini daga cikin wancan, su ba su Yahudanci, su ba su Nasaranci. To waɗannan su kuma su ake ce ma ummiyai. An ambace su da ummiyai, jam ummi, domin an ce ummi to ana nufin abin ga guda. Kaga haka Allah ya ce huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. Allah shi ya aiko manzo, huwa alladhi ba'asa fil ummiyina, cikin ummiyai ya aiko manzo daga cikin su. Don haka shi ummi, ya ce ummi shi na ya ce la ya qara'u wa la yaktub, wanda bai iya karatu ba bale shi karanta, bai iya rubutu ba bale shi rubuta, su ko su aka ce ma ummiyai. Waja'a bi hadha alkitab alazim. Don haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ummi na, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma sai ya zo da wannan littafi, shine Alqur'ani, littafi mai girma. Wannan sai zama dalilin ala sidqi risalatihi. Wannan yana nuna gaskancin cewa ba lalle manzon Allah dan aiken da an ka aiko shi da shi gaskiya ne. Wa fi zalika mu'jizatun lahu, kuma wannan akwai mu'jiza gare shi. To fal arabu ummiyuna, su Larabawa don haka ummiyai na kayan zakuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa nabiyuhum ummiyun, kuma shi ma annabin su da an ka aiko su shi ma ummiyina. To mun kare bayani akan su wane ahlul kitabi, ko mun yi bayani akan ummiyai, sai aljahiliya. Shi ce fal muradu biha an nisbatu ila al jahili, shi ko abin da aka nuni da kasan an ce ya sawa ma ahlul jahili ko kuma masailul jahiliya, masalolin jahiliya, to su ne jingina suna an kai ga jahilci. Wal jahalu adamul ilmi, shi ko an ka ce jahili ana nuna ko jahilci ana rashin ilimi, rashin ilimi. Wanda aka ce ma jahili bai da ilimi, wanda bai da ilimi. Wal jahiliya hiya allati laysa fiha rasul wa laysa fiha kitabun. Su ne wasu jama'a su ko waɗanda an kai ba a aiko musu manzo ba, kuma babu wani littafi da an ka aiko musu. Don haka su Yahudu da Nasara ba jahilai na ba, suna da annabi, suna da littafi. Kun gane ko? Ummiyai kuma an haɗa mana ummiyai waɗanda ba su iya rubutu ba su iya karatu ba, amma da ba su ma aiko musu annabi da littafi. Su ko ahlul jahiliya su ne mutanen da an kai lokacin jahiliya daga tsakanin Annabi Isa zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su da annabi, ba su da littafin da suka aiki da shi. Waɗannan su ko su ne su ake ce ma ahlul jahiliya. Wal muradu biha ma kana qabla bi'sati nabi sallallahu alaihi wasallam, aka wani aka su ne waɗanda suka kasance suna tayar su kayan bisa ga kayan a aiko annabi bisa ga nasu tsari na daban. Kamar nan kasa ga bayan shekaru sun taya ana taya akan musulunci, sai aka koma aka hau tsintsar abubuwan da yake jahiliya ce. Ana nan sai Allah ya kawo irin Shehu Usman, sai jaddada abu kaza. Ai shi ba wasu abubuwa ya to da su ba, illa ya jaddada abubuwan da karatu ya gani rubuce, abu kaza ba daidai na ba, jahilci na, rashin ilimi na, abu kaza bid'a ne. Ana nan bayan yayi wannan kuma ana ta tahiya. Ai wannan lokaci babu ƙasar ga bayan wuce su Shehu babu wanda ka gani yana jan wando ne ga ƙasa. Shi yasa ma Fulani har sun ɗauki abin al'ada, ko ba su karatu, kowa wando ne bakin rabin kwabro, kowa da yan malwa ta yi.
Kowa da sanda haka da abin da ya kama da shi, saboda an jaddada. A kwana a tashi, a kwana a tashi kuma sai abu sake birkicewa, an ka koma ahlul jahiliya, ana ta abubuwan jahiliya, babu wanda ka gani da gemi, kowa suke shi kai, kowa na suka sutura ta, kowa na misi. Allah ya kawo kuma su Abubakar Gumi, sai an sake jaddada kuma karatun. To waɗanda suka tafi a irin wannan farkin ba su samu karantarwa ta zo musu, kaga su sun zama ahlul jahiliya. Nan ƙasar ga, saboda konan irin inda muke, sai da hukuma ma duk harka ta jahilci. Illela na da duki, wani itti wanda aka bauta. Amarawa na da kuji, a sona ne na da yan madaddala, a Tudun Gura na da ɗan lugu, Kalmalo na da abuka yawwa. To kaga duk ko ina ana da. Sai aka zo Izala ta yi ta bayani cewa waɗannan abubuwa dukkaninsu ba Allah ba ne ba, kuma abin ga nasu biye su shirka ne. To kaga irin waɗanda an haihe su sun tashi cikin wannan har suka mutu, ahlul jahiliya kenan, ba su samu manzo ba, ba su samu wani littafi da an ka aiko musu ba. Mashi'atullah, wani mai littafi ya ce wa duk waɗanda su ire-iren su sun zo cikin fitira ta rashin annabi da littafin da an ka aiko musu, suka yi rayu ciki suka mutu, za ka bar su mashi'atullah. In Allah ya so ya gafarta musu, in ya so ya azabtar da su, shi adda ne. Na'am, to mu tayi ga mas'ala, sai mu fara mas'ala ta farko. To mas'ala ta farko daga cikin mas'alolin da malam annabi ya saba ma ahlul jahiliya akan ta.
أنهم يتعبدون إشراك الصالحين.
Lalle su suna ibada, suna yin haɗa mutanen kirki da Allah fi du'a'illahi wa ibadatihi, a cikin roƙon Allah su, a cikin ibadarsu, sai sun haɗa Allah da wasu mutanen kirki. Kun ji matsala ta farko ko? Roƙon Allah su, yanzu wanda ya ce shehu, shehu ka agaje ni, in kuna tattauna da shi zai ce ya san shehu ba shi Allah ba, ya san shehu ba shi ka ba su ba, amma ka yadda shehu mutumin kirki na, sai ka ce mai ka yadda, kaga salihi na ko? Sai ce to ai shi roƙon da yake ma shehu saboda shi shehu shi roƙon mai Allah, don shehu ya yi shi zama mutumin kirki. To wagga shubhat annabi ya saba ma ahlul jahiliya akan ta, in ka yadda da ita kuma kai shirka. Allah ya sa mun gane. Wurin kuma ibada, yanzu zaka samu mutane na tasowa tun daga irin Bauchi, daga irin ina, duk mi a taho. Zaka samu masu biyan waliyai ko mi, sai a ce idan ka, yanzu misalin da suka bugawa, idan ka zo kana son ka ga gwamna ko kana son ka ga ciyaman, ai baka zuwa direct, sai ka yi bi ta indirect, ka zo inda wa PA ne ko protocol ɗi ne, an zo an gabatar da kai. To za a cewa ba ka yin haka nan ga manzon Allah ko ga mallam wani ko waliyi wani. To duk wanda ya ɗauki haka ya kamanta Allah da mutum, shi Allah ba haka ba ne ba. Ibada da addu'a ana yin ta ne tsakanin bawan Allah da Allah. Ibada ka za ka yi ta tsakaninka kai tsaye, tsakaninka da kai da Allah. To in an ka ce sai an ba wasu shugabanni ko waliyai ko mi wani kaso saboda girman da aka gare su, to ka koma irin mas'ala ta jahiliya. Allah ya sa mun gane. Tun yanzu ka fara gane akwai masu yin haka nan ko da rigan malunta kuma. Na'am, malam ya ce kuma mi?
يريدون شفاعتهم.
Inda Allah. Wai sai ka sun ce su ba wani abu suka nuhi ba ceton waɗannan mutanen, shehu ka agaje mu, Tijjani ko wani abin da ya kama da shi, don abin da sa aka haka nan don a samu ceto ne wurin Allah. Sai ya ce mi?
يظنون أن الله
Yuhibbu zalika, wai saboda suna zaton Allah na son haka nan. Ya haka da suka gani suka Allah na so ne. Sai ya ce mi?
وأن الصالحين يحبونه.
Kuma suna ganin cewa kawai mutanen kirkin da sun ka mutu haka nan ɗin da suka yi musu suna son haka nan. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki da kansa ya ce, buduna min dunillah, sun zawo suna bautar wani Allah ba Allah ba. Ku saurari ba da Allah ce, suna bautar wani Allah ba Allah ba, wannan roƙon da suka yi musu. Ya ce ma la yadurruhum, waɗanda ba su iya cutar da su. Yanzu misali mu da mun ka ce ba a kiran shehu, kowane shehu na.
Don Allah, shehun nan na ya cutar da ni? Shina cutar da kai? To Allah ya ce sun dawo suna kira, suna bautar wasu waɗanda ba su iya cutar da su. Sai ya ce kuma wala yanfa'uhum, kuma ba su amfana da su. Su kuma da sun ka yadda da ba su bauta tsakaninsu da Allah direct, sai sun bi ta hanyar waɗannan shehinnai. Don Allah, ko wani amfani da waɗannan shehinnan kai musu? Idan ba shi da lahiya, shehu na ba shi lahiya? Idan Allah ya nufi da talauci, shehu na ba shi arziki? To Allah ya ce sun dawo suna bautar waɗanda ba su iya musu haka. Wanda in baka bauta mai ba, wanda in baka roƙe shi ba, bai iya cutar da kai. Wanda kuma idan ka bauta mai ko ka roƙe shi kuma bai amfana da kai. Wai ana wata kissa, kace waɗanda Fulani waɗanda sun ka tashi, su sun tashi da Allah ne kawai. A shehu ma shi ma kimar da gare da daraja shi na suka zo bakin tafki gudan sai sun luɓa shi guna shehu, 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 shehu. Shan guda ce mai ka saki shehu kama birgo, ya bar batun shehu, yana batun shehu shi na ta lumewa. Guda ce mai saki shehu kama birgo, sai ga kama birgo. Ruwa dai na ta yi abin gada shi an ka samu dama an ka tsamike shi. To shehu wallahi baya shi ya amfana da ko kai nai, bale wani wanda ba shehu ba. Ba shi iyawa, bale wani wanda ba shehu ba. Na'am, mu ta malam.
ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
Ubangiji ta'ala ya ce wa yaquluna, suna cewa ha'ula shufa'auna inda Allah, waɗannan da kun gani waliyan su ne masu ceton mu a wurin Allah. Mu abin da ya samu ka biya shehinnan da suka biya, waliyan da suka yi, imaman, suna cewa muna neman su za su cece mu a wurin Allah. Ba haka aka ce ba? Akwai shehi, akwai wali mai riga mai aljuna. To wai abin da sa suka bauta ta saboda yana wanda wannan rigar, wannan riga ko wace kuma tana da mi, kuma kowane aljihu yana ɗaukar mutum nawa. Haka zai kama su mogalin da mutane, yana zuwa yana zubi kesu aljanna, shi na dawowa, shi na zuwa yana zubi kesu yana dawowa. To shi Allah subhanahu wataala ya ce sai su ce kawai dalilin da suka yi wannan irin bautar da suka yi ko roƙon waɗannan, sai su ce ha'ula shufa'auna inda Allah. Allah yana faɗa mana halayensu yadda suka yi, amma Allah bai yarda da haka nan ba. Na'am, Allah ya ce mi kuma?
قال تعالى:
Allah madaukakin sarki ya ce
والذين اتخذوا من دونه أولياء.
Duk waɗanda sun karaki wasu waɗanda ba Allah ba, su waliyai gare su, su an majibinta gare su. To idan za ku tattauna da su, Allah ya ce ku ce musu, kai wani missa ba za ka roki Allah ba shi kadai? Missa ba za ka bauta ma Allah shi kadai ba? Shi ko sai ka ce ya ta kai dai ka san amma dai wani ya hika imani ko? To shi dalili ne sai ya kamun kawa inda wani shi wani dan shi zai sadar da shi ga Allah. To sai Allah ya ce mi?
نعبدهم إلا
Yuqarribuna ila Allah zulfa. Allah ya ce sai ka suna ce ai ba bauta musu muka yi ba, bautar da muka yi musu ba wani abu ne ba illa dan su kusatar da mu, su kai mu kusa ga Allah kusatarwa. Mun san ba su Allah din ba. To amma wannan duk bata su, wannan matsala ce ta jahiliya. Duk wanda ya haka ya shirka, ya hada Allah da wani. To sai ya ce wa hadhihi a'zamu mas'alatin, wannan ita ce mahi girman mas'ala fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzon Allah sai saba musu. To yanzu kai ahlul jahiliya zaka bi ko manzon Allah zaka bi? To shi waɗannan masu irin wannan, annabi ya saba musu. Wannan aqida ba aqida ta ce ba, annabi bai yarda da ita ba. Sai ce annabi sai zo da ikhlasi, shine tantance ibada ko roƙo. In za ka roƙo Allah ɗai ne za ka roƙa, in za ka bauta Allah ɗai za ka bauta ma.
وأخبر أنه دين الله.
Sai ya ba da labari cewa addinin Allah shine addinin da za a yi ikhlasi, allazi arsala bihi jami'ar rusul, wanda Allah ya aiko dukkanin manzanni da shi. Babu wani manzo wanda ya zo. Manzon Allah ya ce mu annabawa la'allat duk yan uba muke, duk ubansu guda, uwarsu ta ba guda ba. Annabawa duk annabawa, ba yana nan wanga kamar da ni da kai da wani ba, wai uban mu ɗaya. A abin da yasa annabi ya ce wajen tauhidi babu annabin da ba da tauhidi ya zo ba.
Allah ya ce babu wata al'umma face an aiko mata manzo. Manzon nan in ya zo abin da yake cewa ani ibudullah, ku bauta ma Allah, ku bauta ma Allah. To nan sun kai tarayya wurin aqida tauhidi, babu wani annabin da Allah ya aiko ba da tauhidi, sai dai wajen shari'a ana iya cewa waɗannan sai sun yi kaza idan shari'a su tana da tsanani, tana da wahala, waɗannan kuma tana da sauƙi. Kamar mu, ko najasa ta same ka ga tuwayenka sai ka wanke kawai, ko kuma in ga jikinka na sai ka wanke. Amma su waɗancan al'ummomi akwai waɗanda su sai ka yi ta guga wurin har sai ya koma jini sannan ya tsalkaka. To waɗannan shine abin da annabi ya ba da labari shi addinin Allah wanda ya aiko manzanni da shi, cewa Allah ɗaya aka bauta, Allah ɗaya aka roƙo, ba aka roƙon kowa sai shi.
وأنه لا يقبل من الأعمال إلا الخالص.
Wa annahu la yuqbalu dai la yuqbalu min al-a'mali illa al-khalis. Manzo Allah ya ba da labarin cewa cikin ayyuka kowanne irin aiki na ibada babu wanda aka karɓa sai wanda an kai tantance khalis, tataccen aiki na don Allah ɗaya an kai shi. Amma an kai shi don wani, kowane ne shi, komi girma ne, to Allah ba ya karɓa ta, Allah babu ruwa ne shi. Na'am.
وأخبر أن من فعل ما استحسن.
Kuma annabi ya ba da labari cewa duk wanda ya aikata abin da su ahlul jahiliya suka kakkaɓe mai ƙura, suka kyautatar da shi, suka mai da shi abu mai kyau, to Allah ya haramta mai shiga aljanna. Annabi ya ba da labari. Don haka irin waɗannan ayyukan shirka ne. Duk kuma wanda ya kyautatar da su yana ganin cewa ai abu babu laihi, ana iya sai an ce inda waliyuwa ne ko an yi ibada don wani zaman shi salihi mutunan kirki. Wallahi ko da Abubakar Gumina kaga ganin cewa dole sai ai bakinka malami shi zaman ta cewa wanda shi zai nuna ma hanyar da aka bi ta ta Allah, amma ba shi kaka biya ba. Ganin cewa bambanci ku gane da Ahlus sunna da waɗanda ba Ahlus sunna ba. Su Ahlus sunna suna biyan malamai ne don su faɗa musu mi Allah ya ce, mi manzo Allah ya ce, mi bayanin magabata. Su ko ba shi ba ne ba, ibadar sai shehi ya karɓe ta. Idan shehi bai karɓe ta, su sun tahi ga cewa ba karɓa ba ce, shi zai kai ta ga Allah, Allah ya amsa ma. In baka yi haka nan ba, to babu ta. To wannan sai manzo Allah ya yi muna bayanin cewa ba haka ne ba. Wa ma'awahu naru, ya ce kuma duk wanda ya kyautatar da ya kakkaɓe ma wannan irin waɗannan abubuwa suka na jahiliya kura, to mako masa wuta. Sai ya ce mi kuma?
وهذه هي المسألة التي تفرق الناس بقدرها.
Wannan ita ce mas'ala wadda mutane suka rarrabu saboda ita, baina mu'minin wa kafirin, tsakanin kafiri da mu'mini. Ni ba akwai bambanci tsakanin salihu da wa muslih. Salih kai din ne an mutumin kirki. A shi ko in ka zama mutumin kirki baka ci amana kowa, baka komai, baka komai, sai ka ji kowa na cewa wallahi yaron nan gaskiya yayi, mutumin nan yayi. Kun gane ko? To amma muslih, horar da ka dawo kana ce mutane su gyara, da ka fara magana abu kaza, a haka sun ka ce ya salihu kada kun tafi na marjuwan qabla hadha. Kai salih, sun ka jama'a Annabi Salihu da can marjuwan kake, abin ƙauna, kowa na son ka, amma kayan ka to mana da wannan cewa babu wanda aka bauta da gaskiya sai Allah. Shi yasa ko cikin Ahlus sunna duk wanda ya koma janibin karanta da tauhidi sai ya zama makiya. Hatta cikin ta Ahlus sunna sai wanda suna karanta irin wannan matsalolin, sai an ɗauke shi da shi wani akwai kai hi gare, akwai tsanani gare da abin da ya kama da shi. To duk wanda wannan da ita ce an ka rarrabe tsakanin mutane kuma tsakanin muminai da kafirai. Eh, sai ya ce mi?
كلما وقعت العداوة.
Duk adawa da kaga an yi tsakanin annabi a tsaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da yannan uba, yana da yannan uba, maza da mata. Amma da ya taho da tauhidi cewa Allah ɗaya abin bauta, da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, kai musu yadda ya hau dutsen Safa, ya ce ya Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inqizi nafsak, ya ce ya wani, ya wani, ya wani. Sai Abu Lahab ya ce ya Muhammad, ali hadha jama'atana, ya ce tabban laka ya Muhammad. Ya ce don ɗaya wannan ka tara mu cewa Allah da ya bi bauta. Ya ce Allah shi halakar da kai. Sai Allah ya saukar da aya ce tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba. Ai kanan uwan baba ne na. Akwai Abi Dalibin, shi da baban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Abdullahi ma ha'in na nasa ɗaya. Kai akwai da ya ce wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwasidu fi turabi da hinan. Yace duk wallahi Larabawa ina in sun taru wallahi ba su isa su kawo gare ka, sai dai radda an ka tsaga ƙasa an kai mihilu da ƙasa kenan, sai bayan ya mutu. Amma bai yi ba. Kai wasu malamai sun fassara ayatin da Allah ka ce wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, Suna hana a isa gare a cutar da shi, amma kuma su sun hannu sun ƙi biya tai cewa da Abu Talibin take. Kai har da zai mutuwa, annabi ya zo yana ce mai: "Ya am, qul la ilaha illallah kalimatu hajjuka biha inda Allah." Ce la ilaha illallah kalma ta da zan kawo maka dalili ita wurin Allah ta ka mutu musulmi. Abu Jahal ya ce suna tsaye da shi da Abu Sufyan, "Atarghabu an millati abika?" Suna ce mai: "Yanzu kai zaka kyamace addinin kakanka?" Sai ya ce: "Bal ana ala." Ya ce shi na nan bisa ga addinin kaka ne ya mutu. Har Allah saukar da aya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Babu wanda Laraba ka so canda kamar annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani mai gaskiya, babu wani mai riƙon amana, babu wani mai mi, har suna mai lakabi da amin. Amma da ya zo da tauhidi cewa Allah ɗaya abin bauta, ba a roƙon kowa sai Allah, ba a yin ibada don kowa sai don Allah, sai suna koma ta koma ƙiyayya. Don haka wannan shine abin da ya sa ƙiyayya ta afku tsakanin wannan ɓangare da kuma wannan ɓangare. Na'am.
ولأجل
Shuri'al jihadu, kuma don ɗaya wannan ne an ka shar'anta jihadi. Jihadi ma da an ka ce a ta a yaƙi waɗanda yake ba musulmi ba, ai don wannan ne, don su dawo su tantance ibadar su, ba su yin ta don kowa sai don Allah. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki da kansa ya ce: "Wa qatiluhum", ko yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, hatta ya kasance babu wani addini. Babu wani addini nan ba fitina wa gadar kaso ba. Fitina cikin Qur'ani tana zama amsa ba da, tana ba da zama ba da amsa, tana zama shirka, tana zama wa ga fitina. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. To ita ka magana fitina. Kuma wala yahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun. To nan shirka aka nuni, nan shirka aka nuni. Can kuma cikin suratul A'raf inda Allah ya ce ai ba da amsa su bai kasance ba illa an kalu fitnatuhum, Allah ya kawo ba da amsa kasu. To Allah, annabi Allah ya ce ku yaƙe su har ya kasance babu wani addini, wa yakuna addinu kulluhu lillah, har ya kasance addini gaba ɗaya na Allah ne. Duk masu bauta ma wani Allah ko masu yin wata ibada sai sun ba wani wani kaso, sannan abin a kai shi ga Allah. Sai to ku yaƙe su har sai sun dawo addini ya koma na Allah ne gaba ɗaya, babu wanda aka bauta ma, babu wanda aka roƙo sai Allah. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya samu dace. To wannan ita ce mas'ala ta farko daga cikin mas'aloli. Wurare da dama Allah subhanahu wataala yana cewa: "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada." Duk wanda ya kasance son yake shahadu da Allah lahiya kalau, to shi aiki aiki nagari kuma da shi shirka. Komi zama ne mutumin kirki, komi zama ne wali, komi zama ne wa, kada ka haɗa ibada dai ta Allah ka bashi wani kaso ciki. Haka kuma Allah ya ce: "Fa abudullah mukhlishan lahu, fa abudullah mukhlishan lahu din." Ka bauta ma Allah kana mai tantance addini gare shi, babu wanda zaka ba wani kaso ciki. Yace: "Wa ma umiru illa liya'budullah", ba umurce su wasu mutane da aljannu sai don su bauta ma Allah mukhlisina lahu din, su ma tsarkake addini gare shi. To Allah shi taimake mu. Mu ci gaba. To matsala ta biyu daga cikin matsalolin da annabi ya saba ma ahlul jahiliya, ai mun magana su ko da ummiye da Ahlul kitabi ko. To mun ji matsala ta farko, wallahi shirka ce, wallahi matsala ce ta jahiliya, musulunci ya saba mata, annabi ya saba mata. Dakka zama cikin haka nan, ka bauta ka bauta ma Allah tsakaninka da kai shi. Wannan shine karantarwa Allah. Na'am.
أنهم متفرقون في دينهم.
Kun san wa munin wannan, shi yasa yanzu wasu da malaman su ko imaman su ko kuma mi za su ce su bar sallah, za su bar sallah. Don mi gani suka tunda malam ba zai amsa ba, ya ce a bari. To su kuma su kai matakin su, su matakin su bai kai su yi ibada Allah tsakanin su da Allah ba. Allah shi kare mu. Matsala ta biyu ce,
أنهم مختلفون في دينهم.
Lalle su, to ku duba, lalle su ahlul jahiliya sun kasance suna masu rarrabuwa cikin addininsu. Wallahi ko ku koma haka nan, duk maganar banza ta kun koma cikin matsala irin matsalolin jahiliya, ku rarraba addini. Bari mu jiya Allah ya ce me, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, kowane ƙungiya sai ta koma tana alfahari da ƙungiyar ta su akan daidai. To ba wai ana magana di ba, ba ƙungiyar Tijjayan, Tijjaniya, yan ɗariƙa Kadiriya, yan Izala, yan mi, yan mi, yan mi, yan mi ba.
Don shi wannan manzo Allah ya tabbatar da cewa Yahuda sun kasu kaso 71, Nasara kaso kaso 70, al'umma ta zama 73. A'a, kun dawo kuma yanzu hatta cikin ahlus sunnan, yan can su ce su a daidai, yan can su ce su a daidai, yan salafiya su ce su a daidai, cikin salafiya kuma an samu yan zahin kai kuma su ko su a daidai. To wannan dukkanin abin nan da ahlus sunna kai yanzu, wallahi shi ma matsala ce ta jahiliya, matsala ce ta jahiliya. Ita mutum wancan Allah ya ce kuma kowane shi na alfahari, kowace ƙungiya tana bugun gaba da alfahari su akan daidai. To ya ce mi kuma?
كذلك في دنيا.
Haka na hatta duniyar su, matsalar duniyar ma sun koma masallaci, waɗannan can suka masallacin su ya yi nasuwa waɗancan kyawu, makarantar su ta yi waccan makaranta kyau, da harkokin duniya dai. Wa yarawna anna zalika huwa sawabu, kuma suna ganin wannan shi a daidai. Kowa shi bugi ƙirji, waɗannan su ja nasu jama'a, waɗannan su ja nasu jama'a, waɗannan su ja nasu jama'a. Fa ata bil ijtima'i fi dini, sai annabi ya zo da haɗa kan al'umma game da addini. Don haka ahlus sunna wannan abin da suka masailul jahiliya na matsalolin jahiliya na, ya an samu matsala tun da dai tauhidi da kai da shi, duk matsalolin da suka yi yanzu, misali da yan ɗarika, da yan izalar Jos, da yan izalar Kaduna, da waɗanda ka ce salaf, da waɗanda cikin salaf ɗin kazana, duk babu wanda adda ga aƙida sun samu saɓani, babu. Kowa ne su da Allah na sama, waɗannan duk gaba da kowane su ya da cewa manzo Allah manzo Allah ne. Ba wai ya tabbata waɗancan da an samu saɓani a aƙida, su da abin da a aƙida ba su yadda ba, ka gane ko? To waɗannan da an ka samu, to kuma ka gane ciki sai an ka dawo wannan ɗai sai sa waɗancan na jiwa wannan, su na ganin su a daidai, waɗannan su an na ganin. To wannan matsala ce ta jahiliya. Sai mala ya ce sai Allah ya kawo mu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana annabi, sai annabi ya haɗa a ƙarƙashin cewa Allah da Allah ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bi, an sharhanta muku addini wanda addinin nan Allah ya yi umarni da shi. Waye ma umarni? Nuhan, Allah ya ma annabi Nuhu umarni da wannan addinin. Wallazi auhayna ilayka, da kuma wanda muka wahayi zuwa gare ka ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma wasaina bihi Ibrahim ko, da kuma Allah ya ce wanda muka yi ma annabi Ibrahim wasici da shi. Wa Musa, da ma abin da muka yi ma annabi Musa umarni da shi. Wa Isa, da ma abin da muka yi ma annabi Isa da shi umarni, cewa mi an aqimu dina wala tatafarraqu fi, ku tsayar da addini, ku tai tare, ku tai tare, wala tatafarraqu fi, kada ku rarraba, aqida ku guda kuma ciki. Ai magabata an yi ta samun irin wannan saɓani na fahimta cikin nan magabata ko nan na kusa kusa. Akwai cewa da annabi ya ce idan ɗayan ku ya ruku'i ya ɗago daga ruku'i, to da shi tahi sujuda har sai ko ci gaba ta koma wurinta. Sai Nasiru al-Din Albani ya ce shi fahimta ta yi, idan mutum ya taso daga ruku'i to ba sai ya rungume hannuwa ba, zai saki hannuwa, saboda cewa da annabi ya ce sai ko ci gaba ta koma wurinta. Sai Usaimin ya ce a Fauzan al-Fauzan, a ba shi ba, gashi nan Bin Bazin. Sai Bin Baz ya ce a yadda kake da rungume da hannuwa, in ka taso zaka rungume da hannuwa, shi a kowace gaba ta koma wurin ta. Ce don shi na fahimta ana magana cikin sallah ne, ba magana asalin yadda dan adam yake ba. To kaga ana iya samun waɗannan fahimtar juna. Akwai shi Bin Bazin ya ce ga cewa shi kan da sawa mace ta rufe huskar ta wajibi na. Albani ya ce a ya dai hi a ce huskar ta rufe. Shi Bin Baz ya ce saboda ai duk matattarar kyawun matattarar fitina huska. Ta ce shi ko bai san inda Allah da manzo ne sun ka wajabta wannan ba, sai dai a ce yahi. Kaga suna samun saɓani haka, sahabbai zo an kai ta samun irin waɗannan a ce kaza, amma ba ga aqida ba, ba ga tauhidi ba. To yanzu abin da ka ga malaman mu na yi, wallahi tallahi da duk waɗannan matsalolin na jahiliya, ko dai an sani an hausa rai, ko kuma ma ba a san wannan ba, an tai an kama wani karatu wanda ba shi ba. Kam me kai sai kun kuma kuna kyaran juna ga kawayen abin ga kira dan wanka kwatanta mai, in bai gane ba, ba matsala ta wadda za ta kafirtar da shi ba, ba irin ta bace ba. Kun gane da kyau? Don haka matsala ce ta jahiliya, kuma annabi ya saba ma Kajo da Allah subhanahu wataala ce duk waɗannan annabawan da Allah ya jero, da Annabi Nuhu, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Annabi Ibrahim, da Musa, da Isa, duk ya ce duk ya ba su umarni cewa tsaye da addini ta ya wala ta tafarraqu fi, ba rabuwa game da addini. Don ɗaya wata matsala wadda take fiqhiyya, ta fiqh, ta fahimta, na fahimci kaza, kai ka fahimci kaza. Na'am.
وقال تعالى: إن الذين فرقوا دينهم
Allah madaukakin sarki ya ce wa kanu lasta minhum fi shay. Allah ya ce innal ladina farraqu, lalle tabbaci waɗannan da sun ka raba addinin su, wa kanu shi'an, sun ka zama ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, wasu sun ka koma nan, wasu sun ka jana, wasu sun ka jana. Lasta minhum fi shay'in, kai annabi baka cikin su, kai baka cikin waɗannan masu rarraba. Wata rana wata makaranta, Malam Isa ya sani, ko wata mata ta ce min, "Mallam, wai an ce an kawo a cikin Qur'ani akwai kalmar Shi'a, amma cikin Qur'ani babu kalmar Izala." Ni ce sha dole cikin karatun da za mu yi za ku gani. Ni ce wasu sharhohi na sai kun tashi zuwa karatu. Ni ce in shi an ka ce Shi'a, shin kalmar Shi'a ana nuna sun ka ce wata ya a malla ya ce wa inna min shi'atihi, lalle akwai yan daga cikin yan Shi'a Annabi Ibrahim. Don haka masu kahirtar da yan Shi'a sun kafirtar da Annabi Ibrahim. Ni ce to shi haka an ka ce, to in ki so sai ka ce kuma shi kuma Allah ya ce innal ladzina farraqu, zargin su yayi waɗanda sun ka rarraba sun ka zama mi, sun ka zama yan Shi'a. Sai an ka ce annabi lasta minhum, kai annabi baka tare da yan Shi'a. Tunda fasara da baki da baki na za'i ko kuma ma'ana ta nake. Haka kuma Allah ya ce munibina ilaihi, ku zama kuna masu komawa zuwa ga Allah. Wattaquhu, kuma ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah. Wala takunu minal mushrikina, sai da ku zama cikin mushrikai. Su wane ne mushrikai? Da kai ne sai Allah ya ce minal ladzina farraqu, waɗanda karrabe addini su zama yan Shi'a. In kice eh tunda Allah kwashe kwashe na ka gane, kana ji har ayi bisa membarin su suna tabi kalma in ta zo cikin Larabci baka fassara ta da Hausarka. Shi'a ana nuna cewa ƙungiya ƙungiya ko jama'a jama'a.